Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi masu saurare, kunnen ku nawa, ku ƙara bi don ku sha labari. Shahararren malamin mutuncin nan Asadus Sunnah Murtala ya fito ya yi kace-kace da Bello Turji Kacalla, tare kuma da tonawa ɗan ƙaramin ministan tsaro asiri, wato dai Bello Matawalle, wanda fa aka turo shi jihar nan ta Sokoto domin ƙara tabbatar da tsaro. Masu saurare, yanzu dai bara mu san muku wannan bidiyo na Sheikh Murtala Sada Sunna domin masu saurare fa ku ji kalar wato dai zafafan kalaman da ya yi game da ministan tsaro da kuma dai Bello Turji Kacalla. Masu saurare, amma kafin nan za mu so kai subscribe da kuma mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka.
Wai zalunta su an kai, to ku to ku faɗa mana wai zalunci su Bello Turji. Sannan in ma ya ce wani abu an kai, suwa sun kai? Sojoji sun kai. In ba mace kake ba, karama ga sojoji mana. Mutanen Moriki sun kai ma. In ɗa kake, ka hito ka faɗa ma sojoji za ka hito rana kaza. Kuma wallahi ba sojoji ba, ko mu muna iya kamo ka. In ko sojoji sun ce haka nan, don Allah su jaye hannunsu su ba mu dama mu tayi da ɗaliban ilimi. Turji ni a bambanci ne da mace wanda ka ɓoyo cikin duwatsu. Muna roƙon Allah ya tona ma asiri. Masu gidajenka da sun ka ɗarme ma gindi, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Na faɗa muku akwai turuzan birni Sakkwato, akwai su Zamfara. Duk wanda ka muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Na faɗa muku duk wanda ya maganganun banza ce malamin gana ku ya cika kaza, ku ce ranka ya daɗe, kowa doka na hawa, kai shi kotu a gano in gaskiya ya kai, in ƙarya ya kai. Wallahi abin da nika faɗa muku, cikin abubuwan da nake riƙe da su, cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba. Cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba, saboda mutum na dibin maslahohi. Turji, na faɗa muku ɗaure mai gindi an kai, manya sun ka ɗaure mai gindi. Kuma wallahi babu sadda za a samun zaman lahiya sai an ɗauke harkar tsaro ga waɗanda ake zargi da wasu abubuwa. Bello Turji, abubuwa na nan da dama waɗanda wani lokaci zan hito in yi bayanin su. Wai shin kun san cewa Bello Turji, na faɗa muku sponsoring ne an kai? Wallahi taimaka ma Bello Turji an kai. Ina da dalilai, ina da hujjoji. Ba Bello Turji ɗaya ba, duk sauran 'yan ta'adda ka taimaka musu an kai. Akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Haru. In ba ku mance ba, na taɓa yi muku magana akai ne. Babban ɗan, in ana magana Haru, Bello Turji almajiri na.
Akan matsalar da ta shahi Zamfara da Sakkwato, lokaci ya ƙure. Abinda dai nake kira gare ku ƴan uwa, ku taimaka ku sa waɗannan jihohin cikin addu'a. Kar ku manta, kar ayi suya a manta da albasa, kar ku manta da Kano. Su ma suna cikin waɗanda ya kamata a taimaka ma da addu'a. Dalilin da yasa nake ce muku mu taimaka, musamman jihar Zamfara, mu taimaka musu da addu'a, ku sani duk wani abu da ake kira tattalin arziki, Zamfara ya roshi. Ba su ga harkar noma, ba su ga harkar lafiya, ba su ga harkar duk wani abu da kun ka sani. Kar ku manta fa, kambi na talauci yana zagayawa na tsakanin Sokoto da Zamfara. In Sokoto ta ɗauka ga shekara, shekara mai dawowa Zamfara ta ɗauka. Don Allah, babu arziki Najeriya? Amma miyagun azzaluman shugabanni Allah ya jarabe mu da su, duk sun kwashe tattalin arzikin. Na faɗa muku yanzu abin da zai biyowa baya, za a haɗa kai da wasu miyagun 'yan siyasa da wasu sarakuna, a yi tawaga, a zo ana roƙon kowane gwamna don Allah a ja layi. To mu abin da muka fata da gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da gwamnan Kano shine mu ji sun yi kwamiti. Kwamiti na mi? Kwamiti na matsa dukiyar mutane ga azzalumai. Ina faɗa muku cewa Zamfara an ci bashi, ba hu allocation na jihar Zamfara ba, bashi kawai an ci ma Zamfara bashi. Jiya na ce muku biliyan 200, yau da yawa daga cikin mutanen Zamfara sun yi min gyara, biliyan 280. Biliyan 280, to ba shi zai baku mamaki ba, duk Zamfara babu aikin biliyan guda. Mi an kai? Gwamna da shi da kabinan ɗine sun rabe, sun yi tontom, babu wani aiki, babu noma. Mano su Zamfara yanzu abin da suka so ma a bar su su zo su yi noma. Duk da alhamdulillah yanzu da yawa yawan su suna nan sun fara kai taki gona, saboda su Bello Turji yanzu suna cikin bala'i, sun san dan uwansu ya tafi, su ma tahiya za su yi. Don haka abin da nika so da ku, mu sa su cikin addu'a, musamman wannan bawan Allah Dr. Dauda Lawal. Muna roƙon Allah ya riko da hannu ne. Yana da manuhohi masu kyau, amma haku sani miyagu sun yi mai taro. Yanzu wai don Allah, zaɓen Zamfara bai zama aya Najeriya ba? Dimokuraɗiyyar Najeriya ba a taɓa samun wani abu da ya zama wa'azi ba. Don haka yanzu in za ka wa ɗan siyasa wa'azi, kafin ka ja mai aya, ka ja mai hadisi, ce mai kalli Zamfara. Saboda duk wata tsohuwar guba, wata tsohuwar kaya, gwamnoni na tsohon gwamnoni sun ka taru wuri guda, mataimakan gwamnoni manya-manyan da aka ganin ba a yi sai da su sun ka taru wuri guda. Lokacin da ina addu'a ina cewa ya Allah ka amshi gwamnatin Zamfara ga dodo, kusa abin mamaki, akwai masu yi min istihza'i. Akwai wanda sai ya kira ni ya ce malam ya ƙoƙari, in ce alhamdulillah, ya ce malam ka roki wani abu amma Zamfara kan dodo zai ci.
Missa saboda shi yana ganin Dodo yana da gwamnatin tarayya. Duk wanda aka ce ma wani Zamfara yana tare da Dodo, ya manci wanda aka ce ma Allah Alƙahar, wanda ya rinjaye kowa. Don shi sai da Allah ya tara rubabbin ƙayoyin ya haɗa su wuri guda, ya maida wannan ɗan takarar shi ɗai, Allah ya gama su gaba ɗaya, ɗauke su ya kihe. Ya Allah, wada ka kihe su, Allah ka ƙara kihe su. Suna nan suna mitin mitin, suna ƙulle ƙulle don a kawo ma ɗan shi wannan gwamnan, a kawo mai matsala kashi aiki, tunda su ba su yi ba. An gwada su, an gwada su, har mutane sun ɗebe tsammani. To mu ci gaba da sa su addu'a, duk makircin da sun haƙulla, Allah ya mai da makircin gare su. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. To haka muke son mu sa su cikin addu'a, mutanen Zamfara, Allah ya kaddare wannan an kawo ƙarshen ta'addanci. Allah ya sa a kamo muku Bello Turji ga hannu, a tambi Murtala Bello shawara me ya kamata a wa Bello Turji. A kamo Ado Alero ga hannu, a tambaye Murtala Bello shawara. To ga Ado Alero an kama, mi a shawararka? Ai kun san ba sai an faɗa muku shawarar Murtala Bello ba. Haka ita ma nan Sakkwato, muna roƙon Allah ya sa wannan gwamna da an ka zaɓa kai ya bi soyaci soyacin rayukan wasu. Ka a ce do Allah a ja layi, ka a yi ka jan layi fa zalunci na. Don ba zai yi tsakaninku da Allah azzalumi. Yanzu mu ɗauki misali, yanzu gwamnan Zamfara ya sace kuɗin mutane fiye da biliyon 280, sai a samu wani basarake ya naɗa rawani ya zo ya aza kuka, wai don Allah saboda a zauna lahiya. Ai abinda azzama lahiya, a dawo da kuɗin nan, a yi kamfunna Zamfara, a raba ma mutane talakawa wannan dukiya, a raba musu. Haka nan Sakkwato, magana a ja layi, a ce ai abin da ya faru ya faru, a'a, duk wanda ka son a ja layi ya kawo kuɗin mutane. An haɗa baki da 'yan majalisar jihar Sokoto, an kwashe kuɗinmu, an ciwo bashi, an yi komi, an kai masu Wike. Allah ya kasai. Don Allah, Allah ya kasai ko bai kasai ba? In yamuran da an haka.